Rundunar ta samu rahotannin cases kimanin guda 81 wanda suka hada da rahotanni na laifin fashi da makami, sata da garkuwa da mutane da dai sauransu. A inda muka samu nasarar gurfanar da wayannan rahotanni kimanin guda 69 a gaban kotu a inda suke fuskantar shari'a. Haka zalika, rundunar ta yi nasarar kama kimanin wayanda ake zargi mutum 145 da hannunsu a cikin aikata wayannan laifuffuka. Har ila yau, a cikin wayannan mutane da aka kama, rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutum 22 da ake zargin su da aikata laifin fashi da makami, sai kimanin mutane 10 da ake zargin su da laifin kisan kai, sai kimanin mutum 36 da ake zargin su da aikata laifin fyaɗe da kuma luwaɗi. Har ila yau, kimanin mutane 58 rundunar ta kama su da hannu a cikin laifuffuka daban-daban da ban ambata ba a nan sama. Kuma rundunar ta yi nasarar hallaka kimanin 'yan bindiga 12 a gagarumin operation da rundunar take ɗauka na yaƙi da sata da garkuwa da mutane a wannan jiha tamu mai albarka. Har ila yau, rundunar ta yi nasarar kubuto da kimanin mutane 30 a cikin wannan wata na Afrilu da aka sace kuma aka yi garkuwa da su, tare da kwato dabbobin sata kimanin guda 492. Har ila yau, a ranar 5 ga watan Mayu shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 11:30 na dare, a rundunar ta yi nasarar daƙile wani hari na 'yan ta'adda akan wasu motocin haya guda biyu da suke ɗauke da fasinjoji akan hanyar su. Ɗaya ta taso daga garin Onitsha za ta je garin Gusau da ke jihar Zamfara, sai ɗayan da ta ɗauko fasinjoji daga ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna State akan hanyar su ta zuwa Zamfara har ila yau. A motocin biyu, yayin tafiya da zuwansu wani guri a ƙauyen da ake kira da Unguwar Buka, a wayannan ɓata garin 'yan ta'adda, bayan sun toshe wannan hanya da gumagumai, sun fito daga cikin dajin nan inda suka buɗe ma wayannan motoci guda biyu wuta, inda suka tilastawa direbobin nan suka wato motocin suka ƙwace, suka fada cikin daji da zummar su sace kuma su garkuwa da duka mutanen da motocin nan ke ɗauke da su. Alhamdulillahi, da yardar Allah rundunar tamu ta yi nasarar kai ɗauki ma wa'innan mutane a kan lokaci, a inda muka yi nasarar daƙile wannan yunƙuri nasu na sata da garkuwa da mutanen nan bayan musayar wuta da jami'anmu. A halin yanzu rundunar ta yi nasarar kubuto da duka wa'innan fasinjoji, suna nan cikin koshin lafiya, kuma muna gudanar da bincike da zummar kama wa'inda ke da hannu a cikin wannan aika-aika na wannan farmaki akan wa'innan fasinjoji. Mun gode.